الذين يتبعون أهواءهم بغير هدى من الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعلهما ملتبسا علينا فنضل يا رب العالمين. Ya ‘yan uwa musulmi, yau Juma'a 1 ga watan Jumadal Ula, ma'ana wata na biyar kenan daga cikin jeren giyar watannin musulunci, shekara ta 1439 bayan hijirar fiyayyen rahama, fiyayyen manzo, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makan zuwa Madina, daidai da 19 ga watan 1 shekara ta 2018. Kuna sauraron hutubar tamu ce daga masallacinmu na Darul Hadith Salafiyya wanda ke anan Gaskiya Layout a Zaria, jihar Kaduna, Nigeria. Mune wa kowa fatan alkhairi. A takaicen takaitawa, ya 'yan uwa jama'a masu saurare na, babu shakka huɗubar ta jawo hankali kuma ta tunasantar game da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, da kuma matsayin mu musulmi, irin yadda manzon Allah yake a wajenmu, da kuma ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ingantattu waɗanda suke bayyana matsayin manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, cewa lallai babu shakka tabbas ɗan aike ne daga Allah, Ubangijin halittu, Ubangijin kowa da komai. Duk wani wanda ka gan shi a duniya da ma wanda yake a lahira, da wanda ke a sama, da wanda ke a ƙasa, da wanda yake a ko'ina, Allah ya halicce shi. To kuma mahaliccin shi Allah ɗin nan, to shi ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ya wajabta lallai dole kowa ya imani da shi. Duk wanda bai imani da shi ba ya mutu a kafirci, Yahudanci ko Nasaraniyanci ko maguzanci, ko mai mutum ke bi, matuƙar ba akan addinin wannan annabin ba, shi Muhammad kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayi asarar rayuwar shi ta duniya baki ɗaya, kuma jahannama ce makomar shi. Allah madaukakin sarki ka tsare mu. Daga cikin ayoyin da suke tabbatar da manzancin Annabi Muhammad, Allah ne ya aiko shi. Allah madaukakin sarki ce Muhammadun Rasulullah. Wannan mubtada ne da khabari a wajen malaman nahawu. Muhammad manzan Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ƴan gidan shi. Allah ya ce walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, waɗanda suke tare da shi sahabbai kenan, masu tsanani ne akan kafirai, ba sa ɗaga wa kafirai kafa, ba sa jibantan kafirai, suna nuna musu soyayya su watsar da musulmi gefe guda. Ruhama'u bainahum, masu tausayin juna ne a tsakaninsu, suna kaunan junansu. Daga cikin ayoyin Allah maɗaukakin sarki har ila yau ya ce ya ayyuhan nas. Allah yana kiran duniya ne baki ɗaya, da musulmi da wanda ba musulmi ba, duka duniya gaba ɗaya, mutum da aljani kaf. Allah ya ce ku saurara ku ji, qad ja'akum ar-rasul, haƙiƙa manzan ya zo muku. Al-alif wal lam huna jama'a, al-rasul manzan Allah Annabi Muhammad ake nufi. Manzan ya zo muku shine Muhammad, bil haqq min rabbikum, kuma da gaskiya ya zo muku. Alqur'ani gaskiya ne, abubuwan da manzan Allah ya karantar su ne sunna, gaskiya ne, Allah ya saukar da su. Allah maɗaukakin sarki ce fa aminu, ku yi imani da manzan, ku yi imani da abin da ya zo da shi, khairan lakum, wannan shine alheri gare ku. Rashin yin imani jama'a mai kenan? Rashin alheri, bata, halaka, asara. Allah maɗaukakin sarki ce wa in takfuru, in kun bijire kun kafirce wa Annabi Muhammad, fa inna lillahi ma fis samawati wal ard, ku sani abin da ke sama da ƙasa kaf na Allah ne. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma ku sani lallai Allah madaukakin sarki ya kasance masani ne, kuma Allah gwanin hikima ne. Cikin ilimin Allah da hikimar Allah ya aiko da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin, Muhammadu ba baban kowa ba ne, min rijalikum, daga cikin mazajenku, walakin Rasulullah, sai dai manzon Allah ne.
Wannan ayar tana tabbatar da manzancin manzan Allah wa khataman nabiyyin, kuma shine cikamakin annabawa. Duka annabtan da Allah madaukakin sarki ya aiko da su kafin Annabi Muhammad, manzancin manzan Allah ta riga ta goge su. Dole ka yadda da su kuma ka yadda da manzan Allah wajibi. To yanzu baka da abun bi sai abin da annabi ya zo da shi. Duk duniya ba su da abin da za su yi imani da shi sai manzancin manzan Allah. Duk wanda ya riƙe wani annabi a yau wadda ba manzan Allah ba, to yayi asara, bai bauta wa Allah ba. Kuma idan ya je lahira bai imani da manzan Allah ba, dan wutan jahannama ne shi. Allah madaukakin sarki ka tsare mu. Ya ku yan uwa musulmi, a cikin hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaita, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, na rantse da wanda raina yake a hannun shi, ba wanda zai ji labari na a duniya kam. Ba Yahude ne shi a cikin wannan al'umma, ba Yahude ne shi ko Nasara ne, ma'ana Kirista ne shi, ya mutu bai yi imani da abin da Allah ya aiko ni da shi ba, face sai ya zama daga cikin 'yan wutan jahannama, in ji manzon Allah. Shi ya faɗi wannan magana sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ya 'yan uwa musulmi, babu shakka ku sani annabawa baki ɗayan su Allah madaukakin sarki ya aiko su zuwa ga bayin shi dan su isar wa bayin Allah saƙon Allah, su yi bayin Allah bishara da irin abin da Allah ya tattala wa bayin Allah na ni'ima, matuƙar sun bi Allah ɗin sun yi mashi da'a. Sannan su tsoratar da bayin Allah azabar Allah dawwamammiya idan suka saba wa Allah, suka bijirewa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da shi. Sannan annabawan su ba al'umma labarin al'ummomin da suka gabata. In kana tunanin kai kangararre ne, tsaban kafirci da bijirewa, to Fir'auna shi cewa shi Allah ne ma. Ina fata mana fahimta. To su ba ku labarin waɗanda suka gabata irin su Fir'auna da waɗanda suka kangarewa irin Samudawa da Adawa, da irin yadda suke da ƙarfi suka bijirewa Allah, amma Allah ya yi maganinsu. To annabawa suna ba da waɗannan labaran don wannan labaran ya zama wa'azi da abin lura ga al'umman da suke a cikinsu waɗanda Allah ya kusa zuwa gare su. Ya ku ‘yan uwa musulmi, babu shakka imani da annabawan Allah wajibi ne. Imani da manzan Allah a matsayin cikamakin annabawa wajibi ne. Yana da daraja, yana da kiman, yana da girman falala, yana da girma a cikin zukatan mu musulmi da muka yi imani da shi. Sannan waɗanda ba su yi imani da shi ba, in suka mutu su kuma jahannama ce makomansu. Wannan Qur'ani haka ya faɗa, kuma haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Ya ku ƴan uwa musulmi, sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ƴan gidan shi, na daga cikin abin da ke nuna lalle manzancin manzon Allah ita ce cikamakin dukkan manzanci, kuma ita ce manzancin da Allah ya yarda ita har duniya ta tashi baki ɗaya. Dukkan annabawan da suka gabata a yau babu wata shari'a ingantacciya ta su kwara ɗaya a duniya. Babu wani littafi ingantacce nasu kwara ɗaya a duniya a yau. Babu wasu maganganu da saƙo da shari'o'i nasu kwara ɗaya a duniya, gaba ɗaya an burkita, ma'ana an jirkita abubuwa. Amma manzancin manzan Allah, saboda da shi Allah ya cika shi, Allah ya tsare ta, ba za ta samu canji ba ta gaba ko ta baya. Babu wani maɓannaci, babu wani ɓatacce, babu wani kafiri ko wani bayahude ko wani nasara da zai iya canza manzancin manzan Allah. Gaba ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ta. A bisa haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin samarwa manzan Allah wasu zakakuran abokai, wasu zakakuran almajirai. Waɗannan su ake cewa sahabban manzan Allah. Waɗannan sahabban jama'a sun ruwaito dukkanin abubuwan da manzan Allah ya zo da shi na ibada, na shari'a, da ma al'amura na mu'amalan yau da kullum. Waɗannan sahabban jama'a har yadda manzan Allah yake cin abinci sun ruwaito. Sun ruwaito yadda manzan Allah yake jihadi, sun bayyana yadda manzan Allah yake zikirin Allah, yake istighfari, sun bayyana irin yadda manzan Allah yake da karamci da gwarzantaka irin na manzan Allah, da irin yadda yake mu'amala da zamantakewa da sauran sahabbai, da irin yadda yake tarban baki, da yadda manzan Allah idan ya fushi suke sun faɗi yadda manzan Allah yake fushi, haka sun faɗi yadda manzan Allah yake farin ciki.
Zamar manzon Allah da kuma tashi ya je wasu wurare, duk sun bayyana siffar cin abincin shi da shan abincin shi da cin da sanya tufafin shi baki ɗaya. Duka waɗannan abubuwan, jama'a, babu wani annabi a yau da ake da irin abin da ya bauta wa Allah da shi, balantana kuma a ce sauran mu'amalar shi ta yau da kullum, sai dai abin da za a rubuta na ƙarya, a faɗi abin da ba daidai ba. Amma Annabi Muhammad, har duniya ta tashi, waɗannan abubuwan suna nan, kuma Allah ya ƙayyaje wasu mazaje da za su ci gaba da kiyaye waɗannan abubuwan har duniya ta tashi. Wane mutum! Allah da kanshi a cikin Alƙur'ani ya ce: "Inna nahnu nazzalna dhikr", lalle mu muka sauka da azzikir, shine Alƙur'ani, "wa inna lahu lahafizun". Kuma Allah ya ce babu shakka mu ne muka ɗauki ɗawainiyan kare Alƙur'ani ɗin, ba wanda zai iya canza shi. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu. Daga ƙarshe, ya ku ƴan uwa musulmi da sauran jama'a baki ɗaya, huɗubar jeren giya ne akan faɗar matsayin manzon Allah da kuma darajar shi, ba don komai ba saboda waɗansu la'anannu waɗanda suke son fitina ta ci gaba a Najeriya suna faɗan abubuwa na naƙasa da kuma aibata da kuma zagin manzon Allah, kuma a ƙasashe da kuma garuruka na musulunci suke faɗan irin waɗannan ababen. Saboda haka muka ga lallai dole mu faɗi matsayinmu da kuma matsayin manzon Allah a wajenmu, da kuma matsayin annabi a cikin Alƙur'ani, da kuma shi yadda manzon Allah ya faɗi matsayin shi a cikin hadisan da baya faɗansu da son zuciya, sai abin da Allah ya mishi wahayi. Insha Allah ta'ala akwai ci gaban wannan huɗubar zuwa sati mai zuwa da ikon Allah, za ku ji me ke faruwa in Allah Maɗaukakin sarki ya yarda. Allah ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu neman tada zaune tsaye, Allah ka san su. Idan masu gyaruwa ne, Allah ka gyara su. In ba masu gyaruwa ba ne, Allah ka rusa su, kai maganin su. Waɗanda suke neman addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu. Mu ma Allah ka biya mana namu ya rabbal alamin.